Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Ni kika kawo mun kwangilan in kashe kaina?
₦300,000 muka ɗauka muka bashi a matsayin zai ba mu gida.
To, warin baki ma take yi.
Gumbiya jima da asha ile kare kana bai.
Wajen boka nan mu duka muka zo, tun daga can aka mana kwatance.
To nan hanyar garinku ne. Yi nan.
Boka, mijina ne yake so ya min kishiya, kuma bana so ya min kishiya ko ta cikin gidan da na zo na samu. So nake ka fita da ita ko ka haukatar da ita ko ka kashe ta.
Magani za ta yi.
Ni zan je garinku.
Eh, za ka yi rayuwa mai daɗi ba ruwanka da kowa.
Ga wanda zai dame ka, wani da mu da kowa.
Baki gane shi ba? Ki dube shi fa, yana ta magana shi kaɗai sai ka ce mahaukaci.
Allah ya taimake ki, ke talaka ne. Wallahi da yana cinye kuɗaɗen ki na gudu.
Shiga na ta yi saboda ta rikita ka, amma ni ce Simisila. Ƙarya take yi. Ni ce na Simisila, ita ce Ɗawasila. Yaudara ka za ta yi. Ƙarya take yi. Ni ce Simisila. Hawa Ɗawasila, ko kunya ba kya ji zaki kwaikwayi siffata? Saboda shi kina ganin ba zai gane ki ba? To in shi ba zai gane ki ba, ni zan gane ki ai.
To ni ko akuya ce in ta ɗaura zani ta sha kumbura kumatu, zan ce mata "I love you, I love you goat."
Ai saboda baka san kyau ba.
Wai ku aljanu ba ka brush ne? Gabara dalla wahalallu kawai. Wane ne? Wane ne? Sibisila!
Masoyi!
Sibisila!
Masoyi!
Sibisila!
Masoyi!
Sibisila!
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana. Wane ne?
Ka gane ni kuwa?
Wace ce ke? Ko ke ma wata aljanin ne da za ki ce min "I love you"? Shi kenan ni farin jinin aljanaye ne da ni a jinnu stado.
Kakka ce baka gane Jamila ba.
Wace Jamila? Wace Jamila a ciki? Jamila ai suna da yawa ai. Jamilan da na yi ma cikin shege ko kuma wanda na yi ma fyaɗe, wanne ne a ciki?
To ni ce Jamila wanda ka yaudara.
A'a, ba wani yaudara, wanda dai muka ɗan yi sassoye dai haka, muka soyayya ne haka.
Ni za ka gaya ma baka yaudara kowa ba? To ka ga nan? Shi ne mazauninka. Ba za ka taɓa fita ba har abada.
Da ki tuna min mana.
Ka tuna shekara ɗaya da ta wuce? Baby na wuni. Yar harara kuma?
Ban wuni ba.
Baka wuni ba kuma? To me ka wannan maganan kuma? Ciki ne. Yanzu ka san me za a yi? Ya haƙuri. Yi ɗan yawan dariya mana.
Wani ni ke wani irin dariya? Ni ke wani irin dariya? Kullum kawai, kullum ke kawai, ke kawai dai mutum ya zo kawai ya tafi banza.
Ban gane ba.
A to, ni mana na amfana wani a tare mu da ke.
Ok. Sai ka bullo?
To, yanzu dai ga mun menene?
Wallahi na zo maka da wani magana ne mai ƙarfi.
Mai daɗi wallahi, mai amfani.
Eh, kullum ai ba a rasa magana a wajen ki. Magana kaɗai ake iya samu.
Baby, wannan maganar fa yana da amfani fa.
To, ina jin ki.
Dama babana ne ya ce dama in fidda miji. In ba haka ba ko kuma za su zai aura min duk wanda ya riga ya gani ya ga dama. Ka gani yanzu haka ma akwai wani tsoho ma a gidanmu mai gadi wanda ya ce yana so ya bashi. To ni kuma na ga ina da wanda nake so, shine ce bari zan maka magana.
A dattawa ai dattijo ai akwai halin dattijantaka, mutanen kirki ne. Zai riƙe ki da kyau.
Anya baby, ko kana so na?
To wai ni kike so in aure ki?
Baka ji abin da na ce baka, na ga kai nake so, shine na ce ina so zan maka magana ka.
To ni me nake da shi? Dube ni fa, dube ni, dube ni dai. Da garin kwaki nake karya. Yau ko garin ma ban samu na sha ba. Ina aure ki me zan baki ci? Wanda ko sisi. Gawa lallai. To me zan ce da ke? To ka za mu rinƙa lasa?
Ni baby, yanzu ni matsala na da kai baby, ka ko karatu ma ba ka yi ban tana in ce ba na zai samu maka aiki. Kuma kai yanzu matsalan ma dan irin dakon nan ma da mutane suke yi baby, ai ya kamata ka dinga yi. Fisbilillahi, sai dai zama, sai dai zama.
Zan yi dako. Ba ni ba ki.
Ha ba baby, aka ga mun wannan magana.
To ya za ki ce yi dako? Dole zai ce ka yi dako masoyin ka ne. Ke in ban da ma rashin tausayi ba, tun da muke soyayya da ke kin taɓa bani ko sisi duk kuɗin gidanku? Eh, wasu matan suna zuwa suna taimakawa samarinsu da budurwansu, ai samari suna ba su abu irin su jari hakan nan su yi sana'a, ko kuma su ba su kuɗin ma auren, su ba su gida da mota. Shi babanki in ya gaji da ke ya man sana'a mana.
Haba baby, ka san mu ma muna ba wani kuɗin gare mu ba, muna da ya daidai rufin asiri. Me yasa zaka ce haka?
A rufin asirin ai kin fi ni. Gidan ku ai kun fi mu kuɗi. Ni ba ni ma da baba a garin nan da kyau. Talaka ne ma na ƙauye. Amma in shi ba zai yi ba, wasu ai zuwa suke kwaso wurin iyayensu. Duk akan soyayya ne. Komai kika yi akan soyayya ba laifi ba ne. Eh, ko zuwa ma in ke da mai zuciya ne na soyayya, kina iya zuwa ki sato kuɗin babanki ko wani abu hakan nan. Ba ma sata ba ne, na ubanki ne, gadon ki ne ba. Gadon ki ne, don kin ɗau kuɗin babanki ma ba sata ba ne. Ba sata ba ne. Me kuma akan soyayya me ba zai wasu suna sadaukar da ransu ma akan soyayya, bare kuɗin babansu. A ɗan zo, to in na zo na yi jarin nan na samu sana'a ko kuma muka yi auren nan, ba duka mu za mu amfana ba. You see?
Baby kenan. To shikenan, zan yi shawara akai.
Ah, to, in dai kina so na ki yin komai fa akai na fa. Wai mutum kawai kullum ba amfana da komai. What kind love?
To kaman dariya an gani. A wannan yaƙe kan wallahi baby, a'a wallahi.
Sai an kawo abin da za a yi auren.
Shikenan. To yanzu ga baba na ka fito?
In fito daga ina? Gidanmu a kulle yake. Ba fitowar da zan yi. Yanzu dai ki fara samun abin da kika samu. Sai mu ga ya za mu.
To shikenan, zan yi shawara akai.
Ki ba sirma.
Baby, to ɗan yi dariya an gani. Baby, wannan yaƙi kake min wallahi.
Eh. Ba wallah.
Baby, na wuni.
Lafiya.
Ya kake?
Hello. Kin ce in zo, me ya faru?
Baby, na ce maka kuma ina so in ganka kuma shikenan kuma sai na yi laifi.
To ki da sauri da Allah, lokacin sallah yayi, kar in rasa jami'i.
Baby, baby, yaushe ka fara sallah?
Wanda zaki aura kike mun wannan iskanci.
Baby, da dai a ce ban san ka ba ne shine zan ci, amma da ke na riga na san halinka sai in ci Allah dai ya shirya. Baby, dama sako na ka maka aukan magana da muka yi da kai.
Wani magana?
To kai mun bashi mana.
A'a, kai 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 kai, Allahu akbar.
Baby, kaka buɗe. Ka san saboda ban san mutane su gani.
Yanzu nan ya kai nawa ne?
Baby, ni na riga na kawo maka. Ina sa a ciki ka kawo sadaki na. Ka kawo kuɗin gaisuwa na. Sannan kuma ka min lefe a ciki.
Kai kai kai. Allahu akbar.
Baby, za ma ka iya kawo mana gida a cikin wannan kuɗin har shagalin bikin, baby, na san zai ishe mu.
Yanzu na tabbatar kina so na.
Baby, insha Allah. Baby, ka to ka ɓoye mana, ka san ba a san na ɗauko ba fa.
Kai kai kai. Me kika sayar ne wannan?
Baby, kai dai ba ni na kawo maka ba. Shikenan. Ba wani duban ka da wani tambaye tambaye. Kai ka ce ka gama shara kuma na amfani da shawarar ka gashi.
To ba matsala, za mu yi waya. Ka ki damu da Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bibi, ka canza kuɗin nan kuwa?
A me kawo canja kuma? Ba kawai zuwa zan yi sayayya ba.
Kan da a ce baka buɗe ka gani ba. Daloli ne fa a ciki.
Daloli ne? Kai. Ki ce yanzu in na canza su iya kai miliyan 5 kenan.
Wani irin miliyan 5? Ina ce maka kan ba ƙananan kuɗi ba kana ce miliyan 5.
Kai kai, Allahu akbar, ki ce na sha kwana.
Ban gane ka sha kwana ba.
A ina nufin mun sha kwana, kin ga bikin ma ai za a yi shagali, ai za a kecere ni ai.
Ai ho. Na ji ka bakin titi ne, me kake a bakin titi?
Eh, yanzu na fito zan je in canja kuɗin ne.
Kuma ka ce min baka buɗe ba.
Ah, eh, na manta, zan je in fara haɗa kayan akwatin ne ai, kasuwa zan je.
Bibi kenan, ka ce a matsa kake kai ma. A shaka kake so na?
Wuce nan ma.
Shikenan, yanzu ma kaga na fito ne wajen saboda kada daddy na ya gani, shi yasa na fito domin kira ka. Shikenan, in ka dawo sai mu waya ko?
Allahu akbar. Jamila Jamsi. Eh, taka taka. Allah, she dey smile, she dey smile.
Baby kenan, sai ka dawo.
Babban tasha.
Yanzu ka tuna?
A a a a a, Allahu akbar, Allahu akbar. Ye Jamila Jamsi. A a, Jamila ka, Allahu akbar. Kai, kan na wani kan haka kika zama rambaɗaɗɗiya. Kan na wani kan ruguzin ruguzan haƙe mata gidiban haka kika zama ɗarmemiya haka nan. Zindewa ne zinde. Kai kai jebge. Haka kika zama ɗirmemiya, lutatiya, sumulmulaliya, beautifulaliya. Watan dumul dumul abinki. Kin yi wani fresh. Me sirri ne? Ko ke ma bleaching kika fara yi ne?
Duk wannan daɗaɗɗen kalaman naka ba za su taɓa yin tasiri a tattare da ni ba. Duk yaudaran da ka min a shekarun baya ya riga ya wuce. Yanzu ba za ka taɓa gaya min abin da zan yarda da kai ba. Yanzu lokacin ɗaukan fansana ne, kuma na fara.
Ba yaudara ba ne fa, ba wai kalaman jin ra'ayi wani. Asalin love from the bottom of my heart inside. Kin san ni ma ko a lokacin fa da abun nan ya faru ba wai na guje ki wani. Na ta kiran layin number ki, na neme ki a WhatsApp, na neme ki a Facebook, a Twitter, a Xender, a Instagram, duka har 2go, har Bluetooth, Eskimi, Farm Chat, duka na neme ki fa ban same ki ba. Ko kin daina 2go ne?
To ba ni da waya.
Kin talauce ne? A ki dawo da ni asalin size, my big size. Nan gaya miki wani magana ne. Asalin ni ma ina shirin dama zan aure ki. Akwai kuɗi yanzu in gaya miki. I got that money.
Kama daina ɓata bakinka, ka kuma daina ɓata lokacinka. Kana cikin wannan wajen, yanzu kana ƙarƙashin iko na ne sai yanda na yi da kai.
A bari in rera miki waƙar to. Eh, Jamila, oh, Jamila, Jamila James, eh, Jamila, oh, taka, taka, taka rawan kallo.
Kin iya kulle zani Jamila, kin iya kunna atamfa, eh lacika lacika, eh lacika, eh eh lililo Jamila war karki wasa daga tumbi zuwa kai, he Jamila. Jamila ta ce Allahu akbar, kai kai la la murmushi kika fara yi fa. Na san kina sona yi.
Rufe min baki.
Zainab.
Na'am Alhaji.
Abin da yasa na kira ki, kin ga dai ke matata ce, ke iyalina ne, yana da kyau in ji ra'ayinki game da ƙarin auren da nake so in yi. Shi yasa na kira ki.
Alhaji, ni dai ba zan hana ka ba, tunda ko ni da aka kawo ni gidan nan, na zo na samu wata a gidan nan, saboda me ni me zan ce? Ba zan ce komai ba. Allah dai ya mana mafi alkhairi. Tunda kuma ko ka kawo ta gidan, ai ba a kanmu za ta zauna ba.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan kalma da kika yi. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Na gode.
Alhaji, ni alfarma ɗaya nake nema a gurinka, ko da ka ƙara auren nan, ka kamanta adalci a tsakaninmu.
Insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina. Zan yi adalci. Burina Allah ya sa auren da zan yi shine mafi alkhairi a gare mu gabaki ɗayan mu.
Amin amin. Allah ya sa mu dace.
Yawwa. Yayi. Shiga ki ɗebo min ruwa.
Comment take karanta a zuciyarta oho. Karanta ɗalasume mu karanta ayoyin Allah. Astaghfirullah walillahi alhamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Laka wal mulk la sharika lak. Labbaik la sharika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Allahumma a'udhu bika min sharri an tsubu. Allahumma inni a'udhu bika min sharri an tsubu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin.
Me ya kawo ki nan? Ke me ya kawo ki? Na zo ceton masoyina ne. Kazalika ni ma na zo in taimaki masoyina. Ban gane ba, ya ina magana kina kwaikwayon kalan magana ta? Ban gane ba, ni dai nake magana kike kwaikwayo na. Ɗawasila kenan. Ke ko kunya ba kya ji? Na bar miki waccan siffar, na ƙara canza wata siffar, amma kin ƙara zuwa kin ƙara kwaikwayon wannan siffar da na canza? Ke ce dai ko kunya ba kya ji? Na canza siffa, na bar miki waccan siffar, amma kika ƙara dawowa siffar da na canza. Ko kunya ba kya ji?
Ba simi ara alif da lan haƙuri alif da ra ha arami.
To shikenan, sai ki je ki ceto masoyin. A'a. Ba kin ce ke ce Simisila ba? Je ki ceto shi. A'a, ke ce Simisila, ki je ki ceto shi. A'a, ki dai je ki ceto shi. Ke ba za ki je ba? Ko tsoronta kike ji? Ke kanki kin sani, ko a masarautar mu. Bana tsoro, bana gudu, ba ja da baya. Ina son shi fiye da tunaninki. Zan je kuma in cece shi. A ceto shi kuma in ƙwace shi. Masoyi, masoyi. Masoyi. Ba na faɗan maka ba? Kaga duk abin da nake faɗa maka ko? Da a ce ka bi magana ta, ka taho ka bi ni birninmu, da duk hakan bai faru da kai ba. Gashi na asirinka na ta tonuwa ɗaɗɗai da ɗaɗɗai.
Yanzu naki ƙwace ni ne ki cece ni daga halin da nake ciki, ko kuma ki tsaya surutu, ko kuma ki tsaya goranta mini. Kina ga fa halin da nake ciki nan Allah.
Small, ya ne?
Kai, ba lafiya fa.
Ban gane ba lafiya ba. Menene?
Baby ta ce.
Bebin ka Ramadan basket ta matsa sai ka kawo mata?
Ba wannan ba.
Kayan sallah ne?
Shi ma duk ba wannan ba.
Babban matsala. Cewa ta ka turo?
A'a.
Ko dai ka haɗu da shirin late comer ne, aure za ta yi?
Ba wannan ba.
Ka to duk in dai ba wa'annan matsalolin ba ne, ai da sauƙi, faɗi menene?
Wallahi data take so, Jeboy.
Aikin ɓur. Kana wahal da kanka, ga MZ Shop. Kawai ka shiga www.mzshop.com. Suna sai da data a farashi mai rahusa. Kana ma iya sa mata kuɗi a bankinta, ita ta je ta buɗe account a page nasu. Duk lokacin da take buƙatar data, da kanta za ta shiga da wayarta ta saya cikin farashi mai sauƙi. Sun ma fi asalin kamfanin MTN sauƙi fa. In ma Glo ne, in ma MTN, in ma Airtel, dukka akwai su. Kawai ka shiga www.mzshop.com ko kuma ka sauke manhajansu a Play Store cikin sauƙi. In kuma ya shige ma duhu, kawai ka kira wannan namba.
Da sanyi sanyi ki mini kalmar ƙauna, take ni zan
Ni kuma ɗari ɗari nake ji bargon so, masoyi so ya fa.
Wai kawa yake maka irin wa'innan gaje-gajen ƙazaman ɗinkin ne wai da baka samun ɗinki mai kyau? Haba baby, kana ƙasar Libya kuma cikin Tripoli? Kada ka ce min baka san Ason Design ba.
Ason Design domin ku mutane na, musamman al'ummar da ke cikin ƙasar Libya. Ason Design kamfani ne da suke ɗinka kaya na ado kala-kala, iri-iri, na kecere ne, musamman irin namu na Hausawa, ko na ango, ko na gayu, ko na bikin sallah. Ina muku albishir mutane na, muna nan a cikin ƙasar Libya. Ofishinmu yana Tripoli. Ku kira wannan layin. Musamman idan a cikin Tripoli kake a nan Libya, nesa ta zo kusa. Muna iya kai ma kaya har gida. Kai dai kawai ka kira wannan namba da yake kan screen. Ason Design naku ne.